Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 66. Tarik, Ashfaq ya kira yana leƙa kanshi cikin sa hango wanda Tarik ɗin yake magana da shi. Motsin da yana sa ƙirjin shi amsa da raɗaɗin da yake ji har tsakiyar ƙwaƙwalwar shi. Hakan ya sa rintsa idanuwan shi yana kiran ya Rabbi. Maganar da Tarik ɗin ya sake mishi ne ya sa ya buɗe idanuwan shi. Numfashin shi yana wahalar fita saboda azabar da yake ciki. Tarik, ya kira a gaggauce. Ya idan Allah ka fito ka gan shi, ya ki shigowa. Tarik ya amsa muryar shi na karyewa. Tashi Ashfaq ɗin ke sanyi, amma ƙirjin shi kamar zai buɗe yake ji. Dafa bango ya da hannuwan shi duka biyu da nufin ya miƙe. Yana ɗago da kai ya sauƙi idanuwan shi akan Yasir, da yanayin rayuwa bai hana shi gane shi ba. Kayan jikin shi ya fara bi da kallo, wandon jeans ne iya ƙauri, sai kuma wata riga yalo. Idanuwan shi Ashfaq ya kifta, yana sake kifta su cike da rashin yarda, kafin wata 'yar dariya ta kubce mishi. Akwai dalilin da yasa duk yadda aka yi ta mishi tayin kayan maye bai taɓa karɓa ba, saboda yana son zama cikin hankalin shi ko da wani lokaci. Ko yanzu ya kai kwana 3 rabon da ya sha magungunan da za su rage mishi raɗaɗin ciwon shi, saboda suna saka shi bacci. In ya tashi yana jin kanshi ya mishi nauyi. Yasir ɗin da yake tsaye sake kallo. Da murmushin rashin yadda a fuskar shi ya ɗaga hannun shi yana ma Yasir ɗin alama da ya ƙaraso inda yake. Ga mamakin Tarik, a hankali ya ga Yasir ɗin yana matsowa yana takowa ya ƙaraso har bakin gadon Ashfaq ɗin. Kujerar da ya tashi ita Ashfaq ɗin ya janyo ma Yasir ya kama ya zauna. Idanuwan shi na kan Ashfaq ɗin kamar yana so ya gane inda ya san shi ko makamancin haka. Yaya kaga, Tarik ya fara magana. Ashfaq ya katse shi ta hanyar faɗin shh. Shirin kuwa yana jin yadda yake buƙatar wani abu da zai taimaka mishi a yanayin nan. Ashfaq kuwa hankalin shi gaba ɗaya yana kan Yasir. Ya kai hannu ya ɗan taɓa kafaɗar shi a tsorace. A zaton shi Yasir ɗin zai wargaje ya ɓace maganin shi, saboda yana da tabbacin a tunanin shi yake. Sai dai kash, da tsoka a haɗe ji ya taɓa, alamar jikin mutum ne da gaske. Hannun shi ya janye yana share zufar da yake ji a goshin shi, kafin ya girgiza kai cikin rashin yarda. Wani irin numfashi yake shaƙa yana fitarwa a wahalce. Me yasa nake jin kamar na san ku? Yasir da ke zaune ya tambaya, yana jin kanshi yana sarawa kamar zai rabe biyu. Muryar shi na dira a kunnuwan Ashfaq ɗin da wani irin yanayi da ya sa shi saukowa daga kan gadon ya zauna a ƙasa, yana dafe kafaɗar shi da yake jin kamar ba a jikin shi take ba, saboda azabar zugin da take yi. Dan har ciwon yana neman ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar shi. Da ƙyar ya iya faɗin ya Yasir. Yana miƙa mishi hannu da ya kama da sauri, saboda wani irin yanayi da yake ji da ya kasa fahimta daga inda yake fitowa. A bakin gate ɗin asibitin yake tsayawa wani lokacin, shi da yawan masu harka a caɓa irin shi don gudanar da sana'arsu. A nan Tarik ya gan shi ya same shi yana mishi magana da ya taimaka ya zo ya ga wani ɗan uwan shi. In ya ce musu ya gan shi ba za su yarda ba, ya zo su ma su gan shi. Kayan jikin Tarik ɗin ne ya sanar da shi a cikin hankalin shi yake, sai kuma wani irin kusanci da yake ji da yaron, da fuskar shi da take mishi kamanni da wanda ya sani, amma ya kasa tuno ko a ina ne. Ba zai ce ga dalilin da ya sa ya bi Tarik ɗin ba, kamar yadda yanzu ya kama hannun Ashfaq, da kamar hakan kanshi yake jira ya wata irin sarawa da ta sa shi rintsa idanuwan shi, yana sa ɗaya hannun shi ya shafa kan nashi. Hoton kwantar da wani da wasu mutane suka yi sanye da jajayen kaya, ɗaya daga cikinsu na riƙe da wata wuƙa mai ƙyalli da ƙyallinta ya ƙara mishi ciwon kan da yake ji na dawo mishi. So yake ya buɗe idanuwan shi don ya kauce ma dawowar hoton, amma kamar an manne su da wani abu mai danƙo yake ji. Yana kallo mutumin ya tsuguna ya ɗora wuƙar a wuyan mutumin yana yanka shi kamar rago. Jini na ci gaba da kwaranya. Mutumin na wani irin mutsu-mutsu duk da riƙon da sauran mutanen suka mishi, amma bai daina yanka wuƙar a wuyan nashi ba, har sai da ya ga daina motsin da yake. Bai ɗaga ba sai da ya raba gangar jikinsa da kan, ya ajiye shi a gefe. Da wani irin gunji Yasir ya buɗe idanuwan shi yana sauke numfashi a wahalce, kanshi na ci gaba da mishi lugude. Ya kama hannun Ashfaq ya riƙe gam, kamar duka rayuwar shi ta ta'allaka ne akan hakan. Yasir, Ashfaq ya kira cike da shakku a muryar shi. Ware idanuwa Yasir ɗin yake a kan shi, yana jin sunan na dira a kunnuwan shi da wani irin yanayi. Dan Muhammad yake amsawa tun lokacin da ya buɗe idanuwa ya tsinci kanshi yana tangariri a titi. Kwakwalwar shi kamar an kwashe komai da yake cikinta, banda irin hotunan nan da yakan gani lokaci zuwa lokaci. Sai kuma mugayen mafarkin da yake fama da su, ana yanka mutane a gaban idanuwan shi, ana kuma sassara su, ana kuma raba sassan jikinsu. Bayan hakan baya tuna komai. Cikin kasuwa yake shiga, duk irin aikin ƙarfin da ya samu ya yi, ya gama kuma ya kwana a tasha.
Babu irin sana'ar da bai ba, kafin ya tara 'yan kuɗin da ya kama hayar shago a unguwar Kurna Naira da Kwabo, nan kan layin mai wuya. Kasancewar akwai almajirai manya-manya, ga kuma shaguna nan da suka kama su ma. Da kuɗin ya fara mishi tsada sai suka haɗa shi da wani ƙolo suna zaune. A haka har Allah ya taimake shi wani alaji a kan layin da yake raba a caɓa domin haya, ya yaba da hankalin shi ya bashi ɗaya shi ma. Kuma ya gode wa Allah tunda aka bashi mashin ɗin nan da zai dinga kawo balas har ƙarshen shekara 2 sannan ya zama mallakin shi, yake cikin rufin asiri har mashin ɗin ya zama nashi. Amma lokaci zuwa lokaci yakan ji wani irin fili a rayuwar shi da ya rasa na menene. Yakan kuma so tuna daga yadda farkon rayuwar shi ta fara, amma sai ya kasa. Mugayen mafarkan da yake fama da su, malamin makaranta allon kusa da su ya faɗa yake bashi rubutu, har Allah ya taimake shi suka yi mishi sauƙi. Amma yanzu yana jin su Ashfaq suna neman da mishi da ciwon kan da yake fama da shi kamar zai mutu. Yasir! Ashfaq ya kira, wannan karan yana jijjiga shi. Dan ya ga alama da gaske Yasir ɗin ne a gaban shi, ba wai a tunanin shi yake ba. Amma yana kallon shi kamar bai gane shi ba, abin da baya jin zai ɗauka kenan yanzu. Da gaske ina ji kamar na san ku. Yasir ya sake faɗi yana sa Ashfaq ɗin gyara durƙusawar da ya yi akan gwiwoyin shi. Ya kama ɗaya hannun Yasir ɗin ya riƙe haɗi da damtse su su duka biyun. Ba kana ji ba ne, ka san mu, wallahi ka san mu. Yasir kai ne, Tarik bai yi ƙarya ba da ya ce min ya ganka, da gaske ya ganka ɗin. O Allah na, cewar Ashfaq ɗin kamar wanda ya samu taɓin hankali. Yana ɗora da ka kalle ni, ko me ya same ka ya riga ya same ka, amma ba zai sanadin da za ka manta mu ba. Ka kalle ni da kyau Yasir, kallo na za ka yi, ni ne. Kallon shi Yasir ɗin yake yi kuwa, zuciyar shi na wani irin tsalle a ƙirjin shi. Yanayin na sa shi jin kamar tare da wani abu a cikin ƙwaƙwalwar shi hakan ta faru. Yasir ka tashi mana, kana ji har an tashi sallah? Ni na tafi, kai sauri kai alaula ka fito. Ya ji wata murya a wata irin duniya da yake jinta da nisan gaske ta faɗi. Ganin da gaske Yasir yake bai gane shi ba, ya sa Ashfaq kallon Tarik da yake tsaye ya zuba musu idanu, yana faɗin Tarik ka zo. In ya kasa gane na babu abin da zai samu rayuwar shi da zai manta ka. Ƙarasowa kuwa Tarik yana samun waje gefen gadon ya zauna. Hargitsi ba sabon abu ba ne a wajen shi. Shi yasa a nutse yake daga wajen shi. Ba za ka taɓa cewa wani abu mai girma yana faruwa da shi ba. Inda ma zai samu koda syrup ne kwalba biyu, komai zai tafi mishi daidai yadda ya kamata. Kai mishi magana mana Tarik. Ashfaq kike roƙonsa cikin wani irin yanayi, har lokacin yana durƙushe kan gwiwoyin shi. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ba a cikin hankalin shi yake ba. Me zan ce mishi? Dan ɗaga kafaɗa Ashfaq yayi. Ko ma me? Ban san me ya same shi ba. Komai ka faɗa mishi. Numfashi Tarik ya sauke. Ban san ta inda zan fara ba. Ya Yasir ka kalle ni. Ban san me zan gaya maka ka tuna ba. Ban san ya zan fara faɗa maka jini iri ɗaya yake yawo a jikinmu ba. Wallahi ban san ta inda zan fara ba, ko me ya kamata in ce maka. Sosai Yasir yake kallon su, maganganun su na mishi kamar da wani abu a cikin kanshi. Yanda muka yi rayuwa tare zan fara zayyana maka yaya, ko yanda muka rasa su ummi, ko sunana zan fara faɗa maka. Ko motsi Yasir bai ba, idanuwan shi dai suka yi ƙifta lokaci zuwa lokaci, suna nuna alamar cewa yana jin Tarik ɗin. Murmushi kawai Tarik ya mishi, yana dafa katifa da duka hannayen shi. Sosai yake buƙatar shan wani abu, ko ya yake. Yana jin yadda jikin shi ya soma ɓari daga ciki, idanuwan shi ya limshe. Farkon da Ashfaq ya zo da Yasir abokin shi, da ya ji ya yi waƙa ba zai manta kalaman da ya faɗa mishi ba. Ya Rabbi, Tarik kana da murya, sosai kana da murya. Me yasa ba za ka fara waƙa ba? Ina nufin waƙa sosai a studio da komai da komai. Ba zai manta yadda ya dariya ba kawai, dan har ummin shi kafin rasuwarta tana faɗa mishi yadda Allah ya bashi zaƙin murya, ko da karatun Ƙur'ani yake. Lokutan da suke zuwa Islamiyya har malamai na magana akan muryar shi. Yasir ya fi kowa gaya mishi yadda muryar shi jari ce, za su nemi kuɗi da ita sosai. Duk da bai taɓa ra'ayin hakan ba tun farko. Waƙa ba komai bace sai nishaɗi a wajen shi. Lokuta da dama bai san yana yi ba, sai ya ji sautin muryar shi a cikin kunnuwan shi tukunna. Sai dai akwai sautin tsuntsun da ke nutsar da shi, tsuntsun kanari. Yana da su da yawa a cikin wayar shi. Yanzu ma cikin kanshi yake humin ɗin sautin. Bai san yadda aka yi ƙwace yana fitowa fili ba. Asali ma bai san ya fito filin ba. Yana yi ne ko zai sami ‘yar nutsuwa. Idanuwan shi a limshe suke. Zai iya rantsewa har cikin kanshi yana ganin tsuntsun kanarin da yake ƙoƙarin kwaikwayon sautinsa. Ba Ashfaq ba ne yake kallon shi, Yasir ne yake jin sautin har cikin ƙasusuwan jikin shi. Banza kawai, wallahi na ɗauka tsuntsun gaske ne. Kasa ina ta nema neman inda nake jin kukan tsuntsu. Yasir ya ji maganganun sun dawo mishi. Allah ya yafe maka halinka. Ya sake ji. Tarik za mu ja kuɗi da muryar nan taka fa.
Magana ta sake dawo mishi, yana rintse idanuwan shi. Wasu hotuna suka riƙa girma mishi kafin ya buɗe su cikin tashin hankali, ya ce, "Tarik." Hakan ya sa Tarik ɗin buɗe idanuwan shi yana kallon Yasir da yake zame hannuwan shi daga cikin na Ashfaq. Hannun nashi na rawa ya ɗaga shi zuwa fuskar Tarik. Da sauri Tarik ya ɗora nashi hannun akai yana faɗin, "Yaya." Muryar shi a karye, ganin sanayya a idanuwan Yasir ɗin. Ganin yanayin da mafarkin shi bai bari ya manta bana buɗe wani abu a cikin zuciyar shi. "Ka ce min ka nemi kuɗi da muryarka," Yasir ya faɗi yana rasa inda aka yi rasa shekaru masu yawa aka tare da Tarik. Yanda ya yi girman da ya yanzu ba a gaban idanuwan shi ba. Wata irin dariya Tarik ɗin ya haɗi da girgiza ma Yasir kai. Hawayen da suke tab da idanuwan shi suka zubo. Wasu na biyowa kamar an buɗe famfo. Ba zai ce ga asalin abin da yake ji ba a yanzu. Ba su zo a ‘yan biyu ba shi da Yasir. Amma shakuwar da ke tsakaninsu za ta iya zama hakan. Ko bacci akan katifa ɗaya suke, ba zai iya cewa ga kayan shiga na Yasir ba. Don duk wanda suka zo gaban shi sakawa yake, don da kusan girman su ɗaya lokacin. "Ina ka je ka bar ni, ya Yasir? Dan Allah ina ka je ka bar ni? Yaya ya yarda ka mutu, amma ni ko da minti ɗaya ban taɓa yarda ba. Wallahi sana addu'a sadakar mutuwarka ina yin ta Allah ya bayyana ka, saboda na san da ka mutu zan ji a jikina. Koya ne zan ji a zuciyata ka bar ni kai ma." Ɗaya hannun shi kawai Yasir ya kai yana talaba ɗaya gefen fuskar Tarik ɗin, saboda bai da amsar tambayar shi. Bai san ina ya je ba, yanzu komai ma yake dawo mishi. Yanzu fitar shi ta ƙarshe da ya a cikin gidansu da niyyar ya samo musu abin da za su ci take dawo mishi. Haka su Ummi, Amjad da Arfa, komai na dawo mishi. Ciwon da ya fita da shi a zuciyar shi na buɗewa daga inda ya ɓoye, ya fito haɗi da samun wajen shi ya zauna kamar bai taɓa rabuwa da shi ba. Da sauri ya sauke hannuwan shi daga kan fuskar Tarik, yana juya ya kalli Ashfaq da ke girgiza mishi kai, don kafin ya fara magana. Hakan bai sa Yasir ya fasa faɗin, "Me kake a asibiti? Me ya same ka? Ina Arfa?" Kai Ashfaq ya ci gaba da girgiza mai. Tambayar da baya son ya mishi kenan duk lokacin da zai duba ƙofa a lokutan da yake tsammanin ganin dawowar Yasir ɗin. Kalaman da zai amfani da su wajen yi mishi bayanin yadda aka yi bari abin da ya samu Arfa ya same ta yake nema. "Yaya, ina ƙanwata?" Yasir yake faɗa, duk da yana ganin amsar tambayar tashi shimfiɗa akan idanun Ashfaq. Bai san hawaye sun tarar mishi ba sai da ya ji zubarsa akan kuncinsa. Yana jin mutumin da ya kira shi lokacin da yake gararan ban neman koda da ƙone a cikin kasuwa. Yana kuma tuna yadda ya bi bayan mutumin har cikin motar shi ba tare da ya san dalilin da yasa yake bin shi ba. Da wata hoda da mutumin ya ɗauko ya fesa mishi da bai sake sanin inda kanshi yake ba. "Sace na akai, wani mutum na ba a motar shi. Wallahi ban sanya akai na bi shi ba. Da na dawo kuma ban tuna komai ba. Ban sanya akai ban tuna ku ba. Ku yi haƙuri, ban tuna ku ba. Ku yi haƙuri. Ina take? Ku faɗa min inda take don Allah." Yasir yake roƙansu. Dan bayan ya rasa Ummi a fuskar Arfa yake ganin gicinta lokaci zuwa lokaci. Dan daga ita sai Amjad ne suke kama da Ummi har haka. Da suka rasa Amjad baya bari ta ɓace maganin shi, dan tana ɗebe mishi kewarsu. Yana ganin in su duka uku ne kawai a duniyar shi, komai zai daidaita koya ne. Ko fitar da ya sabida Arfa ne. In su za su jure yunwa da sunan rashi, ita bata sani ba. Cikin wani sabon tashin hankalin yake kallon su. "Shekara nawa ne? Ta yi girma sosai ko? Dan Allah ku ce min ku bari ta manta ni ba. Tarik, ka mun magana. A fuskarta nake ganin Ummi, ka ce min bata manta ni ba." Yasir ya ƙarasa yana daina tarbi hawayen da suke zubar mishi. Tarik ya sa fuskarsa cikin hannuwan shi, yana jin wani guncin kuka na ƙwace mishi da yake ji tun daga zuciyar shi. Kamin ya ɗago a walce yana goge fuskar shi da faɗin, "Abu mai muhimmanci yanzu shine ka dawo, kana nan kai, shine mai muhimmanci yanzu." Kai Yasir ya girgiza mishi. Abu mai muhimmanci shine ya gansu, shine ya gane su. Babban abu mai muhimmanci ya ga Arfa ita ma. Ta rasu, kwana ɗaya da ɓatanka ta rasu. Ashfaq ya faɗi da wani irin nisantaccen yanayi a muryar shi. Yana jin kamar Yasir ɗin da kuma kanshi yake faɗa mutuwar Arfa, dan shi ma bai ji ta ba. Yanzu ɗin ne yake jin wasu abubuwa na ɗaga daga zuciyar shi. Kallon shi Yasir yake yana jin komai ya tsaya mishi cak. Idanuwa Ashfaq ya ɗago yana saukewa a cikin na Yasir ɗin. Ta rasu, ya faɗi yana jin zuciyar shi kamar za ta rabe biyu, dan ƙirjin shi kamar an hura mishi wuta yake ji. Wani abu yake ji kamar yana zuba a zuciyar shi. Sosai ya zauna akan tile ɗin ɗakin yana ɗora kanshi akan kafar Yasir da yake zaune. Abin da ya tunanin sun raba hanya da shi ne yake ji yanzu. Kasa ya daye sai da ya sa hannun shi ya taɓo idanuwan shi ya ji hawaye ne. Kamar tabbaci yake jira, wani irin gunjin kuka ya ƙwace mishi da ya sa Yasir ya kai hannu ya taɓa shi. Dan ji yake kamar zai shiɗe musu. Ko da Amjad ya rasu, Yasir ba zai ce ya gan shi ya yi kuka ba ko ɗaya. Har tsoro abin ya dinga bashi kar ya samu wata matsalar. Baya jin da ya ɓata ma ya yi kuka, Ba kuma ya jin da Arfa ta rasu ya yi kukan. Yaya! Yasir ya kira muryar shi a dakushe da kukan da yake shi ma. Amma Ashfaq ɗin ya ƙi ɗagowa, kuka yake har numfashin shi na tsaitsayawa. Cike da tsoro Yasir ya sa hannuwan shi duka biyun ya ɗago Ashfaq ɗin da ya sake ƙwace kanshi yana mayarwa kan ƙafar shi. Ko ina jikin shi ɓari yake. Shi kanshi bai san ya zai tsayar da kukan ba, dan bai san tun lokacin da yake riƙe da shi ba. Yau ne yake jin kamar an sauke mishi laifin ɓatan Yasir daga kanshi. Komai da yake riƙe yana da mishi lokaci ɗaya. Ta rasu Yasir, Arfa ta rasu. Ashfaq yake faɗi yana ci gaba da wani irin kuka da Yasir ɗin yake ji har ƙasan zuciyar shi. Dan yana ganin yadda Ashfaq ɗin ke ɗora laifin mutuwar a kan shi. Na ji ka ai, lokacinta ne yayi, lokacinta ne yayi yaya. Dagowa Ashfaq yana girgiza mishi kai. Ni ne na bar su, ba dan na tafi neman ka ba da bata rasu ba, amma ya zan yi? Tarik ya ce ni ya kamata na tafi duk inda kake. Riƙo shi Yasir yana kallon Tarik ɗin da yake kallon su cike da ban haƙuri. Maganganu na da tarin abin mamaki. Na kowa mallakin shi ne kawai kafin su ƙwace daga bakin shi ya faɗa abin da ya faɗa. Saboda bai san ta inda zai fara neman Yasir ba. Ya faɗa abin da ya faɗa ne saboda yana jin Yasir ya tafi da wani ɓangare na rayuwar shi da babu abin da zai taɓa maiyewa. Ya faɗa abin da ya faɗa saboda Ashfaq ne kawai, bai da wanda zai ɗora ma alhakin laifin da yake jin an mashi. Ƙasa ya sauko yana kama hannun Ashfaq ɗin da ya riƙo hannun shi. Ya dawo Tarik, ka yi haƙuri, na kasa nemo maka shi, don Allah ka yi haƙuri. Kuka Tarik yake yana girgiza mishi kai. Shi kanshi Yasir ɗin kujerar da yake kai ya zame yana zama ƙasa. Ashfaq suka riƙe da yake kuka kamar ran shi zai fita. Nasu ciwukan suka manta da su a wannan lokacin, dan Ashfaq ya fi su buƙatar lallashi. Amma baya ma nuna alamar yana jin su. Kuka yake na abin da ya samu rayuwar shi. Kuka rasuwan Amjad yake yi yau. Rashin shi yake ji a duk wani lungu na zuciyar shi. Kuka yake na rashin Arfa. Kuka yake na tashin hankalin ɓatan Yasir da kuma tunanin da ya na ba zai sake ganin shi ba. Kuka yake na abin da rubutun alƙalamin ƙadara ya mata shi rayuwar. Tarƙa shi, lallai ka yi kuka Ashfaq, saboda abubuwan sun taru sun maka yawa. Lallai alƙalamin ƙaddara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.